Kamar dai yadda kuke gani a ƙasar Najeriya, wannan ba wani sabon abu ba ne. A ce yau an buɗe wani shafi wanda za a nemi aiki a ƙasa, kuma hakan ya kasance a ce kowane ɗan Najeriya ne zai samu. Wani gaskiya ba zai samu ba saboda yanayin yawa ko kuma yanayi na hanya. Portal an buɗe kuma an ba ma kowane wanda ya yi apply ɗin wannan abu dama akan ya shiga ya duba, ya saka ID number ɗin shi daga ƙasa, kuma ya saka number wayar shi. Idan ya danna, da dama ana nuna musu cewa idan har ka shiga ka ga bai kai ka kai tsaye ya buɗe maka cikin portal ɗin ba, to wannan yana nuni da cewa sai dai ka yi haƙuri ka ƙara tarawa wani lokacin kuma idan sun buɗe. Sakamakon bana abin nasu ya zo da wasu irin sarƙaƙƙiya da yadda kuke ta tunanin cewa za a buɗe portal ɗin nan tuntuni tuntuni kowa ya ga sunan shi. To hakan Allah bai yi ba, ga abin da kuma ya kasance. To idan ka ga sunanka, ka ga ya buɗe maka ya kai ka, zai nuna maka invitation letter cewa ana gayyatar ka da ka je Abuja, ga kuma lokaci da kwanan wata da kuma abubuwan da ake da buƙata ka tafi da su. Duka za a nuna maka a jikin invitation letter. Idan kuma har baka ga ya kai ga haka ba, suka nuna maka wannan jan rubutu da kake gani, to gaskiyar magana ka yi haƙuri ka jira zuwa wani lokaci. Ba mu sani ba ko za su fito da wani hanyar, amma dai gaskiya kar wanda ya tsaya jira ko ya ce zai yaudari kanshi. An riga aikin gama ya riga ya gama. Saboda in dai baka gani ba, bai kai ka ciki ba, to hakan yana nufin babu sunanka. Sun saita application number da number wayarka, wanda in dai har da sunanka a cikin list ɗin da aka fitar na final list, short list, to kana taɓawa zai kai ka kai tsaye. Kwamfuta ce, ba wani abu ba. Idan har ka danna number ne dai, in ka danna kuma ka saka komai naka, in ya shiga to kai tsaye ka samu. In kuma bai shiga ba, sai dai ka yi haƙuri ka tara kuma idan da rabo zuwa baɗi sai ka ga an samu, ko kuma zuwa wani lokaci. Wannan ba wani sabon abu ba ne ga ɗan Najeriya, ya riga ya saba ganin haka. An samu matsaloli da dama da ƙalubale akan wannan aiki, musamman tun daga farkon lokacin da aka yi apply. 'Yan siyasa sun cike abin tam da manya-manyan jami'an gwamnati wanda suka kewaye abin. Abun nan inda an ce za a bi shi yadda ya kamata ne, to da tuntuni ma maganar da ake kowa wanda yake da rabo ya riga ya samu. To amma sarƙaƙƙiyan da aka shiga a cikin abun da ɓata lokaci da aka dinga yi, har da ƙarshe ma aka ce za a dakatar da abun gaba ɗaya kawai. A ce za a rufe, za a dakatar, a rushe, a sake buɗe wani, a yi meye, a yi meye. To dukan dai hakan bai kasance ba. Sai kuma daga baya aka yi shiru da abun. Wasu ma sun manta sun yi apply. Sun manta da cewa ma sun yi apply ɗin abun, gashi abin da ya kasance kenan. To ka yi haƙuri idan baka gani ba. Hakan ina ga shi ne alkhairi a gare ka. Inda rabo sai a samu a wani, in babu rabo kuma shi kenan. In kuma kana da rabo a wannan ɗin sai ka ga an samu. Amma kar ku yaudari kanku, wani ma ya ce ku ba shi kuɗi ko ya ce ku zo zai muku hanya ko makamancin haka. A'a, sun riga sun gama tsara abin da za su tsara. Shi ne gaskiyar magana. Da dama wasu suna cewa sun samu, wasu suna cewa ba su samu ba. Mu a yadda muka fitar ma da alƙalama, a cikin kaso 100 kaso 2 ne kawai suka samu. Kaga kenan ma ku daina yaudaran kanku. Wasu ma ƙila sai an shiga training, special invitation ɗin nasu za a ba su daban kuma su tafi, wa'innan kuma suna da manya ko suna da wata gata a ƙasa. To da haka dai nake so ankarar da mutane cewa ku yi haƙuri, ku kwantar da hankalinku. Kar wani wanda ya ruɗe ku da cewa ku ba shi kuɗi zai taimake ku ko meye da sauransu. A'a, aikin gama ya gama. Wannan aiki ne, kwamfuta ce, kuma an riga an saita mata duk abin da ake da buƙata ta yi, kuma ta riga ta yi. Don haka kar wani ya ce zai sa rai ko ya ɓata ma kanshi lokaci. Kana saka application number ɗinka ka kuma saka number wayarka a ƙasa, kana dannawa, in dai ka samu automatic zai wuce da kai. Idan baka samu ba, zai nuna maka cewa wannan dai jan rubutu da yake nuna wa kowa da kowa, kuma a jiki rarrashi suke yi, suna mai tabbatar maka da cewa ka saka application number ɗinka, ka saka number waya, ka kuma danna. Idan ka ga ka shiga, ana taya ka murna. Idan kuma ka ga bai shiga ba, to ka yi haƙuri ka.
Ƙara gwadawa idan sun ƙara buɗe wani sabon shafi na ɗaukar sababbin ma'aikata. Da haka muke wa 'yan Najeriya fatan alkhairi da kuma addu'a. Ƙasa dai yanzu ga yadda ta kasance. In kana da rabo, kana da wani ɗan siyasa, shi kenan. In kuma ba ka da rabo, to shi kenan. Ko da kana da ɗan siyasa ma, al'amarin dai yadda ya kasance kenan. Sai a yi haƙuri a tara gaba. Allah ya sa mu dace, ya ba mu sa'a da nasara mai amfani.